Yau Talata, 18 ga watan Yuli shekara ta 2023.
He explained that the inefficiencies in money laundering
Kafin a ji abubuwan da muke tafe da su, farko ga Muhammad da kanin labarai.
Rasha ta kai hari a Odessa wani harin ramuwar gayya da Ukraine ta kai akan wata muhimmiyar gada a yankin Crimea. Koriya ta Arewa na tsare da wani ba Amurke bayan ya tsallaka kan ƙauyen iyakar ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Masu zanga-zanga Isra'ila sun toshe manyan tituna tare da yin zanga-zanga a taƙaice a kasuwar hada-hadar hannayen jari ta Tel Aviv.
The Federal Executive Council has approved 1.4 billion naira for the supply of new equipment for the Transmission Company of Nigeria (TCN) boost electricity supply across the
Kanin labaran kenan. A ɓangaren rahotanni za a ji cewa duk da tsananin rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga tun bayan janye tallafin man fetur a ƙarshen watan Mayu da sabuwar gwamnati ta yi, a yau 'yan ƙasar sun wayi gari da ƙari a farashin kowace litar mai zuwa ₦617, lamarin da ya sa 'yan ƙasar suka shiga ruɗani da yin tir da ƙarin kuɗin man.
The minister said the second approval to was for the supply of handling equipment and operational vehicles for the Transmission Company of Nigeria
Muna tafe da ƙarin bayani.
While the Minister
Za kuma ku ji cewa bayan makonni 3 da kammala aikin hajjin bana a ƙasar Saudiya, wasu alhazan Najeriya da ke zaman jiran kwaso su zuwa gida sun fara faɗi tashin neman abin sawa a baki ta neman sadaka abinci a birnin Makka.
Governor announced that the council approved some fees for seeds production According to him, the council approved 400,000 naira per variety private seed company and 100,000 naira per variety for research institutions.
Kamar kowace ranar Talata, yau ma muna tafe da shirin noma tushen arziki tare da Muhammad Hafiz. Waɗannan da ma sauran rahotanni na nan tafi a cikin shirin, amma yanzu sai a gyara zama a saurari kashin farko na labaran duniya.
Moreover, the Minister of Information and Culture, Lai Mohammed, also disclosed that the council
Jama'a, assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, ga cikakkun labaran duniya.
and augmentation of 317.7 million naira for Pategi Water Supply Project Phase 2 in Kwara,
Yau Talata shugaban ƙasa Amurka Joe Biden na shirin karɓar bakuncin wani taro tare da Cardinal Matteo Zuppi na Italiya, manzon zaman lafiya na Papa Roma Francis, domin tattauna yaƙin Ukraine.
2 billion naira with completion period.
Ma'aikatar tsaron Rasha ta ce dakarunta sun lalata jirage marasa matuka na Ukraine 17, ta kuma kakkaɓo wasu 11 ta hanyar na'urori yayin da ta daƙile wani hari akan Crimea.
The Minister of Transport, Rotimi Amaechi, has directed the Nigerian Railway Corporation (NRC) to deliver tickets and passenger identification Secure ID, the company in charge of the e-ticketing platform for the Abuja-Kaduna Railway Service.
Rasha ta faɗa yau Talata cewa ta kai har-hara a Odessa da Mykolaiv da ke gabar tekun Bahar al-Aswad na Ukraine a matsayin ramuwar gayya kan harin da aka kai a jiya Litinin da ya lalata wata muhimmiyar gada da ta haɗa Rasha da yankin Crimea.
According to Mr. Amaechi, this will help reduce crime incidents and also curb security challenges along the route.
A cikin wata sanarwa da ta fitar, ma'aikatar tsaron Rasha ta ce ta kai harin ne kan wuraren da aka yi amfani da su domin wani abu da ta kira ayyukan ta'addanci da jirage marasa matuƙa suka kai a teku, ciki har da wata tashar jirgin ruwa da ke kusa da Odessa da ma'ajiyar mai ta Ukraine.
Mr. Amaechi said this when the Infrastructure Concessions Regulatory Commission (ICRC) visited and handed him the full business case certificates (FBC) for the Lagos e-ticketing service, Ibadan and Itakpe Warri in Abuja.
Ana kyautata zaton Koriya ta Arewa na tsare da wani ba Amurke bayan ya tsallaka kan iyakar da ta raba ƙasashen Koriya biyu ba bisa ka'ida ba a yankin tsaro na haɗin gwiwa ko JSA a yau Talata.
He said that the introduction of the e-ticketing platform for the Abuja-Kaduna train blocked all revenue leakage and increased the revenue generated on the route from around 100 million naira to 400 million naira per month.
Rundunar Majalisar Ɗinkin Duniya ta rundunonin sojin ƙasa da ƙasa da ta jibge a ƙauyen kan iyakar don ci gaba da dakatar da yaƙin Koriya ta ce tana aiki tare da sojojin Koriya ta Arewa don warware lamarin tare da tabbatar da cewa mutumin ya je ziyara JSA ne.
However, while presenting the FBC, Michael Ohiani, Interim Director General of the ICRC, said that the concession was for a period of 10 years. According to Mr. Ohiani, it will generate more than 140 billion naira for the country during the period and will also help create more than 2,000 direct and indirect jobs for Nigerians.
Ba zato ba tsammani mutumin da ake zargi ya tsallaka arewacin layin sojoji wanda shine kan iyakar ƙasashen da misalin ƙarfe 3 da minti 27 na rana agogon yankin a yau Talata da yamma, a cewar jaridar Chosun Ilbo, inda ta ambato majiyoyi da ba a bayyana sunayensu ba.
The Nigeria Labour Congress (NLC) has intervened in the lingering disagreement between the federal government and unions in the tertiary institutions that has crippled activities in the nation's universities.
Babu alamar an yi musayar wuta a garin da ke kan iyakar da ke cike da tashin hankali, da sojojin Koriya biyu ke gadi ba dare ba rana suna fuskantar juna.
As a result, the Congress issued a 21-day ultimatum to the president to confirm Sule Abdulaziz as substantive Chief Executive Officer of Transmission Company of Nigeria (TCN), effective April 4.
Labaran yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yau Talata masu zanga-zanga Isra'ila sun toshe manyan tituna tare da kutsawa a taƙaice a cikin kasuwar hada-hadar hannayen jari a yau Talata, yayin da 'yan majalisar dokoki ke shirin amincewa da ɗaya daga cikin ƙudurorin dokar shari'a na Firayim Minista Benjamin Netanyahu da ake takaddama a kai kafin ta tafi hutun bazara.
Ndidi Mbah, General Manager of Public Affairs of TCN, in a statement in Abuja, said that until his confirmation, Mr. Abdulaziz was the acting managing director of the company from May 19, 2022. Government must resolve the issues with members of the Academic Staff Union of Universities (ASUU), Non-Academic Staff Union of Educational and Associated Institutions (NASU), Senior Staff Association of Nigerian Universities (SSANU), and National Association of Academic Technologists.
Dubban mutane ne suka yi ta kwarara kan tituna a jerin gwano a faɗin ƙasar, da dama sun ɗaga tutocin Isra'ila, kuma 'yan sanda sun ba da rahoton cewa an toshe manyan tituna aƙalla rabin dozin.
This was contained in a communique jointly signed on Okocha following a meeting with the leaders of the affected unions.
An jima kaɗan Muhammad zai sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu je ga rahotonmu na farko. Inda duk da tsananin rayuwa da 'yan Najeriya suka shiga tun bayan janye tallafin man fetur a ƙarshen watan Mayu da sabuwar gwamnati ta yi, a yau 'yan ƙasar sun wayi gari da ƙari a farashin kowace litar mai zuwa naira 617 a wasu gidajen man kamfanin kasuwancin man fetur na ƙasar wato NNPCL da ke Abuja a yau Talata, wanda ya tashi daga naira 537, lamarin da tuni 'yan ƙasar suka fara kuka da yin Allah wadai da shi.
Wabba expressed serious concern over the failure of the government to honor its 2009 negotiated agreement with them. He stated that after the expiration of the ultimatum, NLC will decide on the next line of action should the government fail to resolve the matters within the period. The meeting, which was presided by the national president of the Labour Congress, Adam The
Daga Abuja ga wakiliyar mu Halima Abdulrauf da cikakken rahoto.
620, 620 mai lita.
President's Academic Staff Union of Universities ASUU,
Na sha mai 620 Azman Police Station.
Muryar wani ɗan Najeriya kenan yana ambatan farashin da ya sha litar mai a birnin tarayya Abuja.
and the Non-Academic Staff Union of Education and Associated Institutes.
A yau Talata ne al'ummar Najeriya, musamman a manyan birane ciki da Abuja, Lagos, Kano, Kaduna da dai sauransu, suka waye gari da tashin farashin kowace litar mai daga naira ɗari biyar da talatin da bakwai zuwa naira ɗari shida da sha bakwai, inda aka gano gidajen man kamfanin NNPCL a birnin tarayya Abuja na sayarwa akan naira 617, AYM Shafa akan naira 550, sai gidan man Azman akan naira 620, kamar yadda wasu 'yan kasuwan mai masu zaman kansu suka tabbatar, inda suka bayyana cewa duk wani sauyi na farashi a gidajen man kamfanin NNPCL alama ce ta tashin farashin mai ga kowa.
The news Dollar 1 FM. You can also us live via our social media handle, the Facebook and Dollar Radio 95.1 FM. Okay. A renowned Islamic cleric, Sheikh Dahiru Usman Bauchi, has decried the spate of increased killings across the country and called on the government to take proactive measures to bring an end to the general insecurity challenges affecting the nation.
Tun dai 'yan Najeriya daga sassan ƙasar daban-daban suka fara nuna rashin jin daɗin su akan yadda wannan matakin zai ƙara jefa mutane cikin ƙarin tsananin rayuwa, musamman ma ganin irin tsananin da aka shiga tun bayan janye tallafin man fetur a ƙarshen watan Mayun da sabuwar gwamnatin Tinubu ta yi.
The Islamic scholar made the call when a team of northern Nigerian Christians visited him at home for Ramadan Iftar, aimed at fostering peace and unity among Nigerians.
Sunana Muhammad Rabiu Danti ne, wanda kuka sani da Young Ustaz a kafafen yada zumunta. Na tashi cikin bakin ciki matuƙa ganin ƙaruwar kuɗin mai a ƙasar nan.
He emphasized the need for more prayers in the land to overcome the current insecurity challenges leading to the loss of lives and properties in the country.
Bayan watannin da ake gani, ana ganin wahalar da aka shiga na ƙalubale, kuɗin makaranta yayi tsada, kuɗin wuta yayi tsada, kuɗin abinci yayi tsada, duk Najeriya babu wani abu tilo da bai ƙara tsada ba.
While calling on youths to remember the Judgment Day, he urged Muslims and Christians to always live in peace and harmony and guard against provocations that may lead to the destruction of lives and properties.
A haka a ƙara ƙara mana kuɗin mai a ƙasar nan wai da zummar cewa ana tattala arzikin ƙasa. Wani tattalin arziki ake gyarawa? Ina tattalin arziki abinci bai arha ba? Ina tattalin arziki talaka zai tafiya kuɗin mota yayi tsada? Ina tattalin arziki duk abin da zaka biya a rayuwar nan, wai kai ma da kake siya sa mai a mota kenan.
Earlier in his remarks, the leader of the delegation of Christian clerics from some parts of the 19 northern states of Nigeria, under the leadership
Talaka da yake dan balaguron shi ya je nan ya dawo, ta ina ake son a rayuwa a ƙasar nan?
Sunana Usman Zunnure.
of Pastor Yohana Buru, said the aim of joining the Muslim scholars in breaking Ramadan fast is to strengthen the Christian-Muslim relationship and promote better understanding among different faith-based organizations in northern Nigeria and the country as a whole.
Gaskiya magana ta Allah, wannan ƙarin man fetur gaskiya ba ƙaramin matsala ba ne da kuma tashin hankali, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. So an cire wannan tallafi. Muna jira mu ga har yanzu me gwamnati za ta in aka ce za a raba wasu kuɗi 8,000 8,000, wannan ba abin yiwuwa ba ne, ba zai riƙe mutane ba gaba ɗaya. So magana ta Allah, wannan ya taɓa mu wallahi.
Pastor Buru, who is General Overseer of Christ Evangelical and Life Intervention Ministry, Sabon Tasha Kaduna, explained that for the past 11 years
Yanzu tasha in ka je babu fasinja. A'a, masu yin sana'ar motar haya ba sa samun fasinja. Kai mutum wanda in sana'ar ka ta kama ka yi tafiya, tafiya fa yanzu ta zama dole za a yi. Kayan abinci ya ƙara tsada. Jiya daga Benin na taho Edo State kenan, na zo Abuja, sai da na kashe naira 25,000.
there have been peace campaign during Iftar meets and interact with most Islamic scholars, including the Sultan of Sokoto, Abubakar Sa'ad, Sheikh Ibrahim Yakubu Al-Zakzaky, Sheikh Tahir Bauchi, Sheikh Salihu Mai Barota, and pointed out that Ramadan Iftar provides a golden opportunity for Christians to interact with Muslims to promote a better understanding
Tsakani da Allah, mutum da me zai ji da abinci ko kuma kana da 'ya'ya da suke zuwa makaranta? Yanzu misali a ce kana da yaro yana makaranta, kana Tudun Wada Zaria, yana Samaru, kullum zaka biya musu kuɗin mota, akalla sai ka biya 1,000. Idan su uku ne, 3,000 kenan a wata, sau 30 90,000. Wake da wannan halin? Sai dai mu ce Allah Ubangiji ya yaye mana, kuma gwamnati gaskiya ta duba, talaka na matuƙar cikin tashin hankali.
Malam Salihu Tanko ya kasai, wanda aka fi sani da Dawusu a kafofin sada zumunta, kwararre ne a fannin yada labarai da sadarwa, kuma ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar PRP a zaɓen watan Maris da ya gabata, inda ya ce.
among the adherents of the two religions. The Independent National Electoral Commission (INEC) says about 38 million Nigerians may not be able to participate in the 2023 general elections.
To gaskiya wannan hawa farashin musamman na mai da sauran ababen more rayuwa da muka tsinci kanmu a Najeriya a wannan yanayi, gaskiya abu ne mai tada hankali.
INEC Chairman Mahmoud Yakubu announced this at a news conference on Wednesday.
A yau mun waye gari mai ya koma 617 a gidajen mai na NNPC na gwamnatin tarayya ma kenan, wanda a gidajen mai na 'yan kasuwa mun ga ya kai 620, wasu ma har ya haura haka.
Yakubu said that about 45% of registered voters and invalid registrations and included in the register of voters for the 2023 election.
Wannan ba ƙaramin abin tada hankali ba ne duba da yadda abubuwa suke da taɓarɓarewa, kuma gwamnati ta yi magana akan cewa dole sai ta cire wannan tallafi.
That there were over 84 million registered voters in the country as of 2019.
To amma sun cire tallafi wata 2 yanzu da rantsar da wannan sabuwar gwamnati, bata fito ta ce ga wani hanya da za su taimakawa talaka babban da wannan dubu takwas takwas da suka ce za su ba wa gida, ba mutum ba, gida da mutum tara 10, a ce an baku 8,000 a wata.
He noted that nearly 45% of completed registrations nationwide are invalid, rising to as high as 60% or more in some states. INEC boss said their commitment to transparency the distribution of registration figures, including
Gaskiya ba ta ce hanya a alaba da za ta fitar da mu daga cikin wannan yanayi. Dole gwamnati ita ta ce za ta iya, don haka sai ta fito ta wa talaka bayani yaya za ta yi domin ta kawo mana sauƙi. Wannan tallafin mai yanzu abin da yake nuna shine shi kaɗai da talaka yake mora, kuma yanzu an zo an zare, har ta kai mutane suna cewa a da wannan tallafi, masu sata su ci gaba da sata.
the percentages of valid and invalid registration on state-by-state basis made at the end of
Kin ga an shiga mummunan yanayi. To gaskiya ni na ba wa gwamnati shawara da gaggawa ta tsaya ta nazari, ta ga ta fito da hanyoyin da za ta kawo talaka sauƙi tun ana zaune lafiya, tun kafin abin nan ya zo bai zo ya zama musu wata masifar da ba za su iya karewa ba.
2020. In Ukraine, Ukraine has been attacking border areas in Russia. According to the governor of Russia's Belgorod region, the village of Zaporizhzhia
Shi ma masanin tattalin arziki Malam Kasim Garba Kurfi cewa ya yi.
Kamar yadda muka waye gari muka ga duk gidajen mai in ka je da ga farashin mai yanzu har ya kai 600 da wani abu maimakon 400 da wani abu, ƙari sama da kishi 20%.
was shelled by Ukraine, prompting its evacuation. Neighboring Vyacheslav Gladkov said no one was injured and no residential buildings were damaged.
Wannan ba abu ne wanda ya ba mamaki, domin duk wanda yake sayan man diesel da kuma mata masu sayan gas wanda ake dahuwa da shi sun waye gari yau ga kuɗin shi, gobe ka je ka dadda kuɗi ya tashi.
The claim comes after Russian officials accused Ukraine of carrying out airstrikes on another residential area in the town of Klimovo in the Bryansk region 2 weeks ago.
Ya kamata kuma idan farashi a kasuwar duniya na mai ya sauko, to mu ma mu ga saukai, ba a ɗaga shi ba, kuma lokacin da aka samu sauƙi aka Suna jin jiki. Domin zan baki misali, a mota ta da abin da nake shan mai 15,000, yanzu ina kashe 45,000 a duk sati. So maimakon 60,000 da nake kashewa a wata, yanzu ina kashe sama da 180,000 zuwa 200,000 a mota kawai da nake hawa. To kin ga kenan wannan ya shafi kowa, amma dai ya kamata gwamnatin tarayya ta zo da matakai wanda ya dace. Mataki na 8,000 ba a ce ba zai taimaka ba, amma gaskiya ya yi kaɗan. Al'amuran nan sun wuce duk yadda suke lissafi, so muna fata gwamnati za ta dibi wannan kuma ta zo da matakai wanda zai riƙa sassauta ma al'umma.
Tun bayan komawa tsarin mulkin demokradiyya a shekarar 1999 ne Najeriya ƙasa ta biyu a fannin samar da mai a nahiyar Afirka bayan ƙasar Angola ta faɗa cikin cece-kuce a game da tsarin tallafin man fetur kafin cire shi a watan Mayun shekarar nan da muke ciki. Manufar wacce aka fara aiwatar da ita a matsayin wani mataki na tsawon watanni 6 don daidaita farashin man fetur a waccan lokacin gyaran matatun man cikin gida. Lamarin da ya ci gaba da dawwama tsawon shekaru da dama duk da cewa an ɗan cire shi a wani ɗan gajeren lokaci a baya. Idan ana iya tunawa, a ranar 29 ga watan Maris ne shugaban Najeriya Bola Tinubu ya sanar da janye tallafin man fetur, lamarin da tuni ya jefa 'yan Najeriya cikin matsin rayuwa, in ji masana. Duk ƙoƙarin ji ta bakin hukumar NMDPRA mai kula da dokokin fannin albarkatun man fetur da iskar gas ta Najeriya, kamfanin NNPCL, ƙungiyar dillalan man fetur ta Ipman ta wayar salula a yayin haɗa wannan rahoto da ya ci tura. Halima Abdulra'uf, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
Now, over to Aisha Muktari Abdullah.
To madalla, a gaida Halima Abdulra'uf da wannan rahoto. Masu sauraro, ana tare ne da sashen Hausa na Muryar Amurka a nan birnin Washington DC. Za kuma a iya sauraron shirye-shirye da suka gabata a shafukanmu na sadarwar Facebook, Twitter da Instagram. Ga Muhammad Hafiz da ci gaban labaran duniya.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta faɗa yau Talata cewa haramtaccen ƙudurin dokar bakin haure na Birtaniya da ke da nufin dakatar da dubban bakin haure da ke shiga ƙasar ya yi hannun riga da haƙƙin da ya rataya kan London a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa. Ƙudurin dokar da Majalisar Dokokin ƙasar ta amince da shi kuma yana jiran Sarki Charles na uku ya sanya hannu ya zama doka, na nufin za a hana bakin haure da suka isa cikin kwale-kwale 'yancin neman mafaka a Birtaniya. Ƙudurin ya bambanta da haƙƙoƙin ƙasar a ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa na kare haƙƙin ɗan adam da na 'yan gudun hijira, kuma zai haifar da babban sakamako ga mutane da ke buƙatar kariyar ƙasa da ƙasa, in ji shugaban hukumar kula da 'yan gudun hijira da kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya. A cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da suka fitar, sun ce ƙudurin dokar ya hana samun mafaka a Birtaniya ga duk wanda ya zo ba bisa ƙa'ida ba bayan ya bi ta wata ƙasa ko a taƙaice inda ba su fuskanci tsangwama ba. Daga ƙarshe, fiye da dozin biyu na jam'iyyun adawar Indiya sun faɗa yau Talata cewa sun haɗa kai don ƙulla ƙawance mai suna Indiya domin tunkarar jam'iyya mai mulki ta Bharatiya Janata ta Firayim Minista Narendra Modi ta BJP a zaɓen 'yan majalisar dokoki a shekara mai zuwa. Ana kallon sunan ƙawancen na Indiya a matsayin wani yunkuri na jam'iyyun adawa na ƙalubalantar BJP akan tsarinta na kishin ƙasa a zaɓe da za a yi nan da watan Mayun 2024. Mallikarjun Kharge, shugaban babbar jam'iyyar adawa ta Congress, ya ce India na nufin India National Development Inclusive Alliance, wato haɗakar ci gaba da haɗin kan India. Kharge ya shaida wa manema labarai a ƙarƙashin taron yini biyu na jam'iyyun adawa 26 a birnin Bengaluru na kudancin ƙasar cewa babbar manufar ita ce a haɗa kai domin kare dimokuraɗiyya da tsarin mulki.
A gaida Muhammad Hafiz da ya karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Madalla, yanzu sai rahoton na gaba, inda makonni 3 bayan kammala aikin hajjin bana, cikin alhazan Najeriya sama da 90,000 da suka je aikin hajjin na bana, 33,104 ne hukumar alhazan Najeriya ta ba da sanarwar cewa ta maido gida Najeriya. Lamarin da ya kai sauran alhazan da ke can ƙasa mai tsarki suna dakon maido su gida, ya kai ga sun fara neman karamar abin da za su ci, kamar da yadda za ku ji cikin wannan rahoto da wakilin sashen Hausa na Muryar Amurka Mustapha Nasiru Batsari ya aiko mana daga Makka.
Kawo lokacin hada wannan rahoto dai, alhazan Najeriya 33,104 ne hukumar alhazan Najeriya ta ba da sanarwar cewa sun koma gida Najeriya daga cikin alhazai sama da 90,000 da suka zo aikin hajjin na bana. Bincike dai ya nuna alhazan Najeriya da ke birnin Makka a yanzu haka sun shiga halin damuwa da buƙatar ganin a maida su gida Najeriya a sakamakon ƙarewar kuɗaɗe na guziri, da hakan ya sa su gwagwarmayar shiga layin ansar karama.
Sunana dai Larai Bala a ƙaramar hukumar Shiroro, jihar Niger. Gaskiya mun matsu, abincin da suke babu gaskiya mu dai tun da muka zo na ba za mu ce mun ci ma abinci plate ɗaya ba, gaskiya sai dai mu zubar da shi, ko ba gaskiya ba. Kuɗin mu ke bayani saboda abincin ba daɗi, kuma akalla idan sun ba mu shayi wani kofi na ɗan kankani, in sun ba mu shi da safe da wani ɗan biredi a sama, shikenan sai dare. Saboda haka gaskiya mun matsu mu koma ƙasar mu.
Shi yasa kuke kwarabiyar wannan bin layin karama?
Eh, gaskiya shi ne yana ɗaya daga ciki, saboda wasu kuɗaɗe abincin ba sauƙi ma, daga kacin riyal 5 kuɗin mu kenan na can Najeriya 1,000, kuma abincin ba zai iya ɗaukan mu ba gaskiya. Kuɗin guzurin mu gaskiya mun su sai kaya da shi. Muka zo nan sai gashi da aka gama aiki sai muna cikin wani yanayi, kuma ba fahimtar da mu haka ba.
Sunana dai Hauwa Bala. Gaskiya muna cikin hali, muna kuma neman taimako a taimaka mana. Farkon taimakon da muke so, abincin da ake bamu gaskiya bai mana. Muna cikin wani hali a madadin halin da muke ciki, guzurin mu ma duk sun tafi saboda
Hajiya, baki ga kamar sayayya kika da yawa shi yasa guzuri?
Tsakani da Allah ba wata siyayya, saboda abinci kawai fura in za mu sha sai mun kashe 1,000 a fura, ko dan wake za mu ci sai mun kashe 1,000. Duk abin da za mu ci 1,000 ne kawai a nan. A kullum muna cin abinci sai mun ci abincin wurin 6,000. Ya karama abin da ya sa ka ga mata ana kokuwa suna zuwa suna ansan karama, saboda an ba mu abinci da safe a ɗan ko ruwan kofi a shayi, shi kenan ba za a ba mu ba sai dare. Daren ma za a kawo mana abinci haka ma ba za mu iya ci ba, saboda abincin da suke mana wani lokaci ba wanda za mu iya ci ba.
To yanzu me kuke so a yi muku yanzu?
Eh, muna son a taimaka mana da a gyara mana abinci, ko kuma a taimaka gwamnati ta taimaka halin da muke ciki a kwashe mu a koma da mu gidajenmu.
Duk da yake dai matsala ta jefa bin alhazan shiga wannan yanayi, amma ba a taru aka zama ɗaya ba. Domin kuwa waɗannan alhazai da akasarinsu maza ne sun ce lamarin fa akwai zubar da mutuncin Najeriya.
Sunan Ahmad Garba, so ni ina karamar hukumar Magani. Eh, Nasco, ana son tashi gida babu lokaci ba kuma abin nan, to ina ga yana ɗaya daga cikin dalilin da yasa suke dan shiga wannan damuwan. To wasu kuma gaskiya akwai hali, duk wasu koda sun koshi suna dubin cewa ai wannan na banza ne, bari su bi saboda su samu abin da za su sa ma cikin su ko kuma makamancin su. Wayannan kamar akwai zubar da mutunci ga hajiya a ce concern tana bin abinci kamar almajira, mota ta zo a bi abinci da gudu, ana neman abin da za a ci, ana wayewa, ana wasosan abinci, ana turin juna da sauransu.
Na ga haddan da ma na ga ana.
Har faɗa da sauransu. Mu gaskiya ko mu da muke maza ba mu jin daɗin wannan abubuwan da matan suke gudanarwa.
Sunana Adamu Lawali daga karamar hukumar Magama. Duba da yanayin bata lokacin da aka yi, mutane na son zuwa gida ba kuɗi, matsayin sun kashe guzurin su tun da wuri. To kuma ya cincinta a ce ana samun abinci, matsayin mutum Najeriya ya saba cin abinci so uku ko so huɗu a wuni. To ya zo ne ya tsinci rayuwar shi yana cin abinci so biyu a wuni. Kuma kuɗin guzurin da ya kamata a ce ya yi amfani da su, in ba a bashi da rana ba ya ci, to kuma ya kashe su ba wasu.
Ya yi tsaraba.
Eh, ya yi tsaraba, ya tura cikin bage. Kuma ba za a sayi tsaraban ba. Ko ba haka ba?
Amma ka lura baƙaƙen makaɗai ke wannan layin karaman nan. Su jajayen me yasa ba su yi sosai?
Eh, to akwai dalili. Kila su saba da economy yunwa na cikin su, ko kuma hotel ɗin su ainihin magabatan su sun ɗauka musu wani abu wanda ya yi wanda aka ɗauka muna.
Mai martaba Sarkin Bargu Alhaji Sani Halliru Ɗan Toro da ke zaman Amirul Hajji na jihar Niger a wannan shekara ya ce bisa la'akari da yadda aka samu matsaloli, za su baiwa gwamnatin Najeriya shawarwari game da ragewa hukumar jin daɗin alhazan Najeriya wasu ayyuka na aikin hajjin a maida su ga jihohi.
Ko ɗaukan alhazai ma daga gida zuwa nan, a bar hakkin akan jihohi. In ya so in su yi nasara su ne, in ba su yi ba an san su ne.
Sannan kuma batun abinci da gidaje, ya kamata bar ma kowane jiha su ɗauki nauyin abun su, su yi abun da ya kamata. In an yi ne, in ba yi nasara ba, an san ba za a ce wani ba ne a za a can jihar din.
To na yi ƙoƙarin jin ta bakin jami'an labarai ta hukumar jin daɗin alhazan Najeriya, Fatima Sanda Usara, amma lamarin ya ci tura. Bata maida martanin saƙon katta kwana da na aika mata ba har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoton. Mustapha Nasiru Batsari, Muryar Amurka, daga Makka, Saudi Arabia.
To madalla, an gaida Mustapha Nasiru Batsari. Masu yanzu kuma sai a saurari shirinmu na gaba.
Noma tushen arziki.
Noma tushen arziki. Noma sannadi na ci gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin noma tushen arziki wanda ni Muhammad Hafiz Baballe ke gabatarwa.
Mu kama noma yaƙi na ci gaba. Kar mu manta baya shi.
Wasu manoma maza da mata har da matasa a Najeriya sun koka cewa a gwamnatin da ta shuɗe ta tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta ba da umarnin a ba manoma tallafi domin su yi noma har su ciyar da ƙasa, sannan a sayar wa wasu ƙasashen duniya. A wannan shirin na noma tushen arziki, wakiliyar Madina Dauda ta tattauna mana da manoma inda suka bayyana matsalolin da ke ci musu tuwo a ƙwarya tare da neman mafita domin ciyar da harkar noma gaba, musamman a wannan sabuwar gwamnati shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, wanda ya ce zai ci gaba da samarwa manoma tallafi da dabarun inganta noma domin ƙasar ta yi dogaro da kanta. Ga dai ci gaban tattaunawar.
Yanzu kin ga bai jima ba wani yaro a Sokoto ya yi injin na ban ruwa mai amfani da wutar rana. Hasken rana kenan. So me ke nuna wannan shine yana nuna cewa akwai matasa da suke da wannan ilimi. Shi ba manomi ba ne, amma ya ga menene matsalan manoma a yankinsa shine wahalan fetur, baƙin mai da kuma generator. Sai ya amfani da wasu dan pipe da kwankwalati da 4 minute gam da komai, yakan sai da musu shi akan ₦20,000 da wani abu.
Kuma suna aiki da shi.
Suna aiki da shi har shekara 3. Za ka amfani da batiri, bayan batiri kuma ka zo ka amfani da wutar rana ka amfani da shi.
hasken
Yanzu gaba ɗaya nahiyar Sokoto ta wajajen Sokoto na abin da suke da shi gaba ɗaya kenan. Haka zalika muna da wani matashi da ya tashi, shi kuma ya ga yankin su abin da suke fama, suna noman tumatir da komai, sai tumatir din ya zama kana ta wallahi tallahi ka rasa yadda zaka yi da shi, ya lalace. Sai ya ƙoƙari ya kawo hanya da zai iya samun wani yanayi zai riƙe tumatir din har zuwa wani dan zango bai lalace ba. Kin ga me ke kawo haka? Wannan yana cewa matasa suna neman su kawo matsaloli, su kawo hanyoyi da za a kare wannan matsaloli. Abu na gaba shine wasu matasa kuma su abin da suke ƙoƙarin yi shine yanzu duniya hankalinsa ta tashi akan abin da ya shafi harkan global warming. Gaba ɗaya shine mutane ana sare bishiyoyi, ana kaza, ana kaza, kuma ana samun matsaloli mai sosai wajen afforestation da sauransu. Su kuma sai suka ga to ya za su iya su kawo a zamanance kimiyya da fasaha wajen soya wannan yanayin ba tare da yana taɓa harkan gonakin gaba ɗaya da kuma kiwo gaba ɗaya. Wa zai maka wannan ba matashi ba? Dole matashi ya kamata ka janyo, ka bashi, nuna mashi, ya kawo, ya baje gwanintar da ya komai. Abu na gaba, wasu matasan kuma harkan kimiyya da fasaha suka iya. Su ƙoƙarin su shine ya za su zama manomi idan ya noma ba sai ya sha wahalar mota da komai ba, ya tallata hajarsa A inda yake.
a inda yake.
Kuma kai ma da kake siye a wani gari ka siye hajar nasa inda kake, a samu a kai maka ba tare da wata wahala ba. Me kawo haka? Su matasa su suke da wannan irin ilimi da za su kawo jama'a, kuma jama'a ta amfanar da harkar noma. Haka wajen sarrafa, wajen fitarwa, haka kuma yin ma irin su taki da wasu ababai gaba ɗaya. Kin ga dole ne gaba ɗaya complete value chain na kowane ƙungiya dole sai da matashi.
To me ya ja hankalinku matasan Najeriya? Kana da matasa nawa ne a ƙungiyar taka?
Idan muka duba lura da universities da muke da club a jami'o'i da kuma yaran secondary school da muke da shi, muna da kusan mun clocking kusan miliyan 2 yanzu haka a ƙasar baki.
Dukkan su manoma.
Dukkan su, wasu manoma, wasu sun kware a harkan kimiyya da fasahar harkar noman, wasu sarrafawa, wasu kuma har ma fidda ita waje. Duka abin da complete value chain ɗin gaba ɗaya kenan.
To ya ka ja hankalinsu suka amince da noma?
A hajiya, idan kika duba kika ga noma, kullum ina faɗi wa mutane, ko mun ki ko mun so, duniya hankalinta ya tafi karkata harkan abinci. Sai sa ko asibiti ka je a ce ka ci abinci kafin ka sha magani. Ashe Kuma ka ci mai kyau abinci.
kuma ka ci mai kyau.
To me ke nunawa anan shine noma ana yana buƙatan shine kaɗai abin da zaka iya controlling duniya da shi. Yau idan kika duba Rasha da Ukraine suna faɗa, mutumin da ke ƙauye na bai iya siyan burodi saboda alkama ta yi tsada.
Me ke nuna maka ce kenan kai da baka taba zuwa Ukraine ba, gashi Ukraine suke can, ashe kai ma ya taba ka a nan Najeriya. Karfin kenan. Abu na biyu da nake so mu gane, duniya yanzu gaba ɗaya ka je ƙasashen duniya baki ɗaya zaka ga suna fama da yanayin fari. Ga gonar, ga abubuwan aikata gonan, amma ba a iya yi noma saboda canjin yanayi. An ba haka ba, bature da ke wani kasan duniya ya tara maka kusan tiriliyan 28 na dalar Amurka harkar yanayi, kasan ya taba shi ne sosai. To ko mun ki ko mun so, Najeriya da muke da noma kawai, in noma za ka ɗauka, muna da ƙasa da har yanzu ba a noma ta ba, sama da hekta miliyan 80 da ba a noma ta ba. Tana nan har yanzu a ci. Me ke nuna maka cewa kuma muna da matasa sama da kimanin sama da miliyan 70 da suke kan hanya, wannan duka matasa ne. Kuma galibin matasa na idan ka duba statistic ba su da ababen yi, suna zaune a gida. Sai sa an ce rashin zaman lafiya wa matasa ke ciki, rashin kaza matasa ke ciki. To shin ƙoƙarin shine wannan matasan zamanin mu muke faɗa. Yau idan yau ka zama wani abu, a ce yau ƙasar ka ba zaman lafiya, ina za ka tafi? Saboda gaba ɗaya al'umman ya zama barazana ne gare mu. Dole ne sai mun koma mu wayar musu, mu fahimtar da su cewa a garin ka kana iya samun ka samu abin da ya dace. Da wannan muka yi ganin gwamnatin da ta shuɗe ta yi ƙoƙari. Sai sa wannan kirkiran wannan harkoki na sa kuɗi da suke a mutane na Anchor Borrowers, ba wai sun yi a mai da bashin ba, a'a, su kalkatar da harkalin mutane ma ya koma noma ne. Kuma sun yi achieving wannan. Yanzu da mutanen muke koma shekaru 7, 8 a baya ba su sama mai noman ba, kowa yana nan.
To bari zan da gare ka, bari in samu shugaban wannan ƙungiya ta ƙungiyar masu fatauci, sarrafawa da dillancin dabbobi. A wani yanayi kuke a yanzu, tun da ka koka cewan gwamnatin da ta shuɗe bata ba ku tallafi ba, gashi kuma kuna son ƙasa ta ci gaba? A wani yanayi kuke yanzu?
To, idan kika ga saniya a kasuwa, babu jarin gwamnati, babu bashin banki, manomi ne ya noma ya haɗa kuɗinsa ya iya sayan shanu yake kai kawo akan hanya. Bugu da ƙari yana biyan gwamnati haraji a inda ya ɗauka da inda ya sauke. Bayan haka akan hanya ma akwai masu tare shi suka karɓi kuɗaɗe.
Masu sauraro, a nan za mu dasa a cikin wannan shirin namu. Idan Allah ya kai mu makon gobe za mu kawo muku ci gaban shirin. Yanzu a madadin dukan waɗanda kuka ji muryoyinsu da kuma wakiliyar ma Abuja Madina Dauda, sai kuma Julie Leathers Gresham da ta taimaka ta haɗa mana sauti da ba da umarni. Ni Muhammad Hafiz Baballe sallama da ku daga nan sashen Hausa na muryar Amurka a birnin Washington DC. Sai wani makon idan Allah ya kai mu.
To madalla, masu mu Babala dama bai yi nisa ba, don haka gashi nan ɗauke da takaitattun.